Shin masu sauraro, me kuke tunani game da hukuncin da Maryam za ta iya yankewa tsakaninta da Al'amin, inda mahaifiyarta ta zo a karo na biyu take ƙara tabbatar mata da cewa ta zaɓi ɗaya a cikin ita ko kuma dai mijinta? Shin me kuke tunanin wane hukunci Maryam ya dace ta yanke a wannan lokaci? Tunda dai a yanzu haka dai mutane da dama suke kallon season ɗin Labarina na matuƙar ƙayatar da su da kuma ban sha'awa da kuma son ƙara kallon wani season ɗin, da babu shakka a yanzu haka dai Maryam na cikin farin ciki a cikin gidan mijinta tare da Dr. Asiya, kuma dai abin ba a cewa komai. Babu shakka wannan abu ya yi matuƙar kyau, amma dai bari mu ji ta masu saurare, bari mu tafi comment section sai ku ji abubuwan da mutane suka yo mana a comment section, inda mutane da dama sukan bayyana mana ra'ayoyinsu ta hanyar comment domin mu ji abubuwan da suke kallo da kuma abubuwan da suke tunanin zai iya faruwa a cikin wannan shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To kafin mu tafi karanto muku ra'ayoyin mutane kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, inda babu shakka a yanzu za mu karanto muku ra'ayoyin comment ɗin mutane game da hukuncin da Maryam ya dace ta yanke ko kuma hukuncin da mahaifiyar Maryam ta yanke. Duka dai za ku ji mu a cikin wannan shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To kada ka manta, kada ka sha'afa, ka manta da subscribe kana da alamar ƙararrawa da kuma comment a ƙasan bidiyon mu da liking domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda za mu fara da comment ɗin Shamsiya Ibrahim, inda take cewa babu shakka Maryam ta tabbata a yau sai ta bar gidan Al'amin sakamakon ɓacin ran da ta yi wa mahaifiyarta, inda mahaifiyarta ta fusata sosai, kuma wannan abu da kika aikata Maryam bai kamata a ce kin aikata ba a matsayinki ta mutuniyar kirki, sabida abubuwan da kika aikata bai dace ba ki aikata su a cikin wannan gida. To comment ɗin farko kenan da kuka ji na Shamsiya Ibrahim. To bari mu tafi comment ɗinmu na biyu domin ku ji irin abubuwan da suke ta wallafawa a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muka karɓi wani comment ma Kabiru Abdullahi yake cewa wannan abu ya yi matuƙar ɗaukar hankalina, amma musamman dai Dr. Asiya. Dr. Asiya tana matuƙar burge ni a cikin acting ɗinta wanda take yi, don ma ya fi na Maryam. To masu sauraro, kun ji abin da Kabiru ya mana comment a kan shi, yakan ce shi dai ga abubuwan da suka burge shi kuma ga kuma ra'ayinsa, inda yake nuna cewa Dr. Asiya ta fi Maryam iya acting a cikin wannan shiri kuma ta fi ta ɗaukar ɗumi a cikin mutane. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.